Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai da wannan lokaci. Ana ta batutuwa, ana ta batutuwa. Wasu abin ka ji da daɗi, wasu ba daɗi. Wallahi ban so in ce komai ba, amma dai ya kamata ni ma in ɗan ce wani abu. Wato aran ma, wato Malam Rara, ina yi maka barka da wannan lokaci. Wannan wato bidiyo da nake so in saki, ko in ce nake yi, ina so ne wato kai tsaye na yi maka jinjina da wato ainihin namijin ƙoƙari da kake yi. Saboda da dama suna nan, wasu suna gani a'a kana ba daidai ba, wasu suna gani daidai kake yi. To Allah, Allahu ya alama, Allah shine masani. Rara, ka zo ka rera mana waƙoƙi. Ka sa jama'a na ƙauye da na birnin ma wasu sun fito wato ƙwansu da ƙwarƙwata. Sun zaɓi menene, Asiwaju Ahmad Tinubu. An gama. Duk wannan ba a nan gizo ke saƙan ba. Muna zaune kwanan nan aka ce mana gashi can Rara namu ya hau jirgi ya tafi Abuja. Ya je sun wato ainihin gana, sun tattauna da mai girma shugaban ƙasa. Muka yi ta murna cewa Rara zai fito, zai dawo, zai wato ainihin rero mana wani sabon waƙa da zai gaya mana inda muka dosa. To amma abin mamaki shine bayan dawon Rara, kawai sai muka ji ka sakan mana wato waƙar zogale. Waƙar zogale ta yi daɗi tun da gaskiya kai Bahaushe bai abin Bahaushe. Waƙar zogale ta yi daɗi wallahi, gashi nan sai ɗiban zogale ake jama'a ko ina in ka hau social media, ɗiban zogalen nan ake. Fati Fatima mai zogale. Wato akwai abin da ke bani mamaki, yake bani dariya, kuma yake min daɗi a cikin wannan waƙa ta zogale. Wato idan ka saurari waƙar da kyau da kyau, za ka ji ana kiran an gudu ba a tsira ba, Fati Fatima mai zogale. To Allah dai ya sa mu dace.